Wallahi barki ji in gaya miki, wallahi tallahi kai ki kuskura ki raga maza, ki raga masa. Daidan gwargwaron da zaki iya yau ɗin nan, daren yau.
Ai yau rashin mutuncin ma ya fi na kullum. Don yana bacci bai an kada bana an taya mishi ruwa bokiti guda.
Ai namiji ba dan goyo ba ne ba. Ke kika tsaya kina mishi soko-soko, ai ba haka zaki yi ba. Zaki ci kwaikwaya shi ne, ki ragargaza shi, ki bankare shi.
Ya na ganka haka ba ce fa nan?
Yaya na ganki haka baki ɗora komai ba?
A'a. To me ka kawo bari a dora?
To ai ni na fita, na nema na nema, Allah bai nufa an samu ba. Sai a san ai kamata yake san hikimar da za a yi.
Tun safe da ka fita.
Haba bantalo na, haba.
To me na kama suna na haka kai tsaye?
To in ban kama sunanki ba shikenan, ya haƙuri. Ya haƙuri, ina zuwa. To ga dai abin da ya samu, mai tanci ₦200. Ki ɗau sabuwar, ni na san da zan da tsohuwar.
Kamar a ₦100 ma kenan. Ban yadda da kai ba. Ka duba aljihu, ka sake duba min aljihunka dan na tabbata zaka iya rage wani abu a ciki.
Ya irin wannan zaman za mu riƙa yin shi, ke kina zargi ni ina ai kin ga.
Ba za ka duba ba kenan.
Kin gani? Kin gani ko? To kin gani? Sai kuli, garin kuli.
To me ka kuli kuli aljihunka?
To na dai
Ka je ka siya a can ka ci ka sha ruwa, kai ba ruwanka, baka da damuwa, ba yunwa tare da kai.
Eh, na dan daɗe a ƙasan bishiya ne, ina da yanda aka yi saboda ta gyaɗa ce bishiya.
Tsuntsaye ne suka yi kashin kuli kulin. Ko gyaɗa ce har ta zama kuli kuli a cikin aljihunka.
Yanzu dai karɓi 200, karɓi mai tan ɗin.
Sai ka je wannan 200 ka siyo gurasa da kuli kuli da mai da tumatir da albasa da kuma lemo na roba.
Da a mai tan nan?
Yanzu fa a'a. Oh. Ka san ba za ta isa ba kenan ko? To su nake buƙata ka je ka kawo.
Na cin mutum ɗaya ne.
To da ni da wa zan ci? Ni da wa kake so in ci da?
Yanzu ke kaɗai za ka so miki mai tan ɗin?
Ka je abin da na ce ka yi kan shi ne kawai.
Wani sirri ne da ni shiga ɗaki ina da wani sirri wallahi. Komai in kai magana sai a ce sai dare yayi, komai sai a ce sai dare yayi. Ya isa haka fa, ya isa haka.
A'a, ka bari da in ƙara maka, na fi so ka sha shi da kaurinsa. Yanzu dai ya isa.
Kai. Ai
Ai gaskiya mun da sirri, ai samun namiji irin ka sai an yi sa'a. Duk macen da ta same ka wallahi ba karaman daɗi ta ji ba, sai ai alfahari ai da kai.
Ai ƙawarki haka kawai muna zaune lafiya. Kawai sai ta canza mu. To me za ka ce da mutum?
To ai wannan hauka ne, in ban da hauka irin tamu ta mata, mace da kin samu jin daɗi shikenan ki sakarkace ba za ki moru ba. Akan wani dalili?
Ni dai gaskiya na ji daɗin wannan saukar.
Ha.
Wallahi tallahi.
A duk lokacin da ka zama.
Kin san wajen mai zafi na zo. Dole in ji shayi mai zafi.
Sai da ka sha, gobe ma in ka zo ka zo da wuri.
Hai.
Da daddare ma in ka zo zan maka
Ce sangarta na za a yi.
Wallahi sai ka samu damuwa.
Wallahi bacci nake ji.
Hani ka zan yawaita kyautata maka ko dan saboda ƙawata.
Wallahi dai na wannan naman gashi naman kamar naman sa, kamar na rago, nama kamar na akuya, ka dai kasa gane ma naman.
Ci dai.
Gamu, an gamu, kai, ashe an gamu.
Musa Kano, me ya da kai da rana fatse fatse kuma ko sallama ba kai mun ba a cikin gida ka shigo?
Kika kama sunana saboda baki da kunya? Kika kama sunana saboda baki da kunya? Muzakkar zakari? To wallahi tallahi ki kiyaye. Na rantsa da Allah ki kiyaye.
Ba za ka yi min sallama ba da ka shigo cikin gida? Eh? Ba ka da biyayya in ka shigo kaga mutane a cikin gida zaka san kuma ni ce mata gidan a zo, ba za ka min sallama ba kafin ka zo inda nake?
To gidan na uban waye? Ko da kuɗin ki muka haɗa muka tanadi gidan?
To wallahi yau ko aljanu ne akan ka ka zo da su, wallahi zan iya da kai.
Ki kiyaye. Na rantse da Allah ki kiyaye, zan nuna miki cikakken ɗan tasha ne ni.
Cap dijan. Yau za a yi wacce za a yi a cikin gidan nan. Wallahi mu zakar ko wallahi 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 ka shiga taitayinka.
Ko kuma ke ki shiga
Ka shiga taitayinka ina gaya maka. Bari shiga ɗaki in fito.
Ko kuma ni a yau za a yi ba.
An gamu.
Kana can.
An gamu. An gamu.
Allah kaɗai ya san.
An gamu. An gamu. Kai! Ashe an gamu. An gamu. An gamu.
Matan zamani marasa imani. Za ki ce, ina zuwa.
Wallahi na daina ba zan ƙara ba, dan Allah da Allah ka haƙuri.
Ai ba ma abin ba abin da ma ne miki tukuna.
Salama. Salamu alaikum. Bintalo? Bintalo? Me ke faruwa ne? Me ke faruwa, Bintalo?
Bari kawai.
He, shi kenan. Muzakiru ne miki wannan aikin? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To in tambaye ki mana. Ya riga ya tabbata. Yanzu zaman me kike da har kika zauna ya rugurguza ki haka? Ba kya gani yadda ya lobar da fuskan ki? Kin dubi mudubi kuwa? Kin ga yadda ya lobar miki da fuska kuwa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kin dubi mudubi kuwa?
Ki bari kawai ƙawata. Ashe mutumin nan duk abin da muke tara ne yake yi. Da ya ritsa ni a lungu ya dinga duka na, ya dinga da gargaza ta kamar Allah ne ya aiko shi.
Na tsammani wani abu ma za ki faɗa. Wallahi kin bani kunya. Kuma sannan kin bani mamaki. Sai ka ce wata masara ko gero zai dinga kirɓar ki haka. Ai ko da turmi ne ake yawaita sirfe a ciki, wata ran za ta fashe. Zaman me kike yi a cikin gidansa har yanzu? Ai tun lokacin da ya miki wannan aika aika ya kamata ki ɗauki zanin ki kawai ki fita ki je gidanku. Sai ka ce baki da gida. Wani namiji ne da zai samu ya ma matarsa irin wannan aikin? Wallahi ba macen da za ta zauna ta ci gaba da zama a cikin wannan yanayin. To sai ki yi maza ki je ki nemi ruwan zafi ki gasa fuskar ki kafin makwabtan ki su shigo su fara gulman ki. Ke da na ce ki luguiguya shi, gashi shine ya luguiguya ki.
Ko aikin san namiji ne ba fa ƙarfin mu ɗaya da shi ba fa.
Kai, gaskiya wallahi ki bar masa gidansa. Don ba za ki ci gaba da zama da wannan lobabben fuska ko dan Allah ki bar makwabta su gani.
Ni fa na gama fa.
Kin gane ba.
Auki.
Kada ka sake ta.
Ai tuni na sake ta kuma saki uku. Dan ba zan yarda da iskancin take ɗaukan min ba.
To kai dama ai dama titi tana yawaita min maganganu a kanka, ba abin da bata faɗa min ba a kanka. Kawai dai ba dai amfani in zo ina gaya maka ne, shi yasa ce na yi
Kin ji ko? Ai ta ƙare dai. Yanzu ba sai kuma ta san da wanda za ta yi ba.
Yanzu dai kada za ka zauna ka ba za ka dai sake aure ne ko?
Wai ni?
Eh.
Ya ma zan zauna haka?
Amma kafin ka samu mace irin ka.
Bari in gaya miki wani abu da baki sani. Wannan sirri ne zan gaya miki. Ni da in kwana 3 ban gama mace ba, tsakanina da Allah, na rantse miki da Allah, gara a ce a tirela ta tuwo ba birki, ina kwance akan hanya, tana zuwa ta ci birki kan ta taka ni. Saboda haka ina nan zan samu mace yar mutunci wacce ta san ya kamata, wacce za ta tarare ni, musamman tun da goje tana tarairaya ta, har in ta je gida ta ci gaba da tarairaya ta, ba dare kuma ba rana.
Allah ya sa ka. Zan taya ka addu'a Allah ya baka irin macen da kake so.
To amin sun ba ne, amma dai ai mutumin naki ai ya samu.
Ko?
A ƙwarai kuwa.
Ka gaya ma'ana ta samu.
A ita ɗin? Kuma kin santa. Yanzu misali, ina irin wasan da kuke da carafke? In kin jefa ɗaya, in ya dawo ba wajen ke sake dawowa ba? Eh to, shi ne.
To ni Binta kuka kike ta yi. Ni baki ce min komai ba, menene ya faru?
Wai Muzakiru ya shigo. Ina zaune ya ce in haɗa nawa nawa in tafi gidan mu ya sake ni. Kuma saki 3.
Ya sake ki? Amma Muzakiru bai kyauta ba. Bai mana halacci ba.
Umma, duk abin da nake wa mutumin nan bai gani ba. Ni nake fafutukar duk yadda za a yi mu ci. Mu ci Umma dan kwancen nan in na samu in siyo mishi duk dan dai mu zauna lafiya. Amma Umma bai gani ba.
Binta ba komai. Wannan kin yi dan Allah ne.
Umma, dama maza haka suke?
Binta, maza ba haka suke ba gabaki ɗaya. Dan ba a tare an zama ɗaya ba. Dan wani ya san darajar mace, wani kuma bai san darajar mace ba. Kuma mace ba abin wulaƙantawa ba ce.
Shikenan Umma. In ni na cuce shi Allah zai saka mishi. In kuma shi ya cuce ni Allah zai saka mu.
Yanzu yaron nan abin da zai mana kenan. Mareniya ce ke. Mahaifinki ya rasu. Amma da abin da zai saka mana kenan a rayuwarsa. Amma ba komai. Allah ya miki albarka, Ubangiji Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alheri.
Daga ina haka?
Ina ta neman ki, ina ta neman ki, ina ki ajiye wayanki ne?
Waya na ana sayar da ita tuntuni in gaya miki.
To.
Ya kwana biyu.
Wallahi lafiya lau. Daga ina?
Na je gidan su Larai ne. Wai ba ta nan ta yi tafiya, mamanta take gaya min.
Ta yi tafiya?
Wurin wata ɗaya ma kenan da tafiyan ta mamanta take gaishe yanzu zan koma gida.
To ai ko ina tabbatar miki wannan zance ƙarya ne. Don kon tana nan ba inda ta tafi.
Maman ta ce za ta yi ƙarya?
Tabbas idan ma kan bata fara ba taɓa yin ƙarya ba to ko ta fara akan ki. Don kuwa Larai tana gidan tsohon mijinki tana auren sa.
Ashe an gamu.
Tsohon mijina.
Tana gidan tsohon mijinki.
Muzakirin?
Muzakiru ƙwarai, faɗi da ihu ki ƙara da tsalle.
Muzakirin ta zagaya ta aure?
Ai ina tunanin yanda kika ja ta a jiki da irin hirarrakin da kike na ta namijinki a wurinta, wani abun daga ciki ya ja hankalinta shi yasa har ta aikata miki abin.
Lallai fa Larai. Abokiyar shawara ta ce.
Ke in ban da abin ki Bintalo, yanzu tona asirin miji gurin ƙawa ai ba ƙaramin abu ba ne ba. Daga kin fara tona asirin mijinki a gurin ƙawaye, daga lokacin ƙawayen wani daga cikinsu za ta kwaɗaitu da son ta ji irin roman abin da kike ɗanɗana gidan.
Ai kwa lallai Larai. Zan je gidanta in ci mata mutunci yanzu. Dan mun ɗaura ɗamarar tsiya kenan ni da ita.
Ina ji.
Umma.
Na.
Wallahi Umma mutum ba abin amincewa ba ne.
Haka ne.
Na je na fita. Da na dawo ina kan hanyar dawowa sai na haɗu da wata ƙawata. Take gaya min wai Muzakiru wai ya auri ƙawata.
Eh?
Wallahi Umma.
To ke waye gaya miki cewa Muzakir ya auri ƙawarki?
Umma wata ƙawata ce take gaya min.
Bintalo, ba ki da hankali.
Ba duk magana za ki kwashi ki dinga gaya ƙawarki namiji. Ko ni mahaifiyarki, ba duk komai za ki dinga ɗiba kina zuwa kina gaya min ba namiji. Yanzu haka wata magana kika je kika ɗiba kika gaya mata mai daɗi, shi yasa ta ji daɗi take zuwa gidanki har ta kashe miki aure, ta aure miki miji.
Haka ne Umma. Wallahi duk na kwashe sirri na tsakanina da mijina na gaya mata. Duk lokacin da ta zo muka zauna muna fira sai na kwashe na gaya mata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sai kin ji abin da ya faru.
Gaskiya bata kyauta miki ba. Dole ki yi takatsantsan da mijinki. Ni ma ban san hakan ba, shi yasa na furta miki. Dan Allah ki yi haƙuri.
Haka ne. Ni ma abin da ya sa na gaya miki saboda in kin yi auren ke ma ki taka tsantsan da naki miji saboda irin wa'annan ƙawayen.
Ni zan wuce.
Har za ki tafi? To, shikenan, bari mu je in raka ki.
Ina miki fatan alheri, Allah kuma ya bada zaman lafiya. Allah ya ba ku zuriya.
Amin, na gode sosai.
Ni zan wuce.
To shikenan. Bari in raka ki. Sai a gaida su inna.
Wato abokina, duk inda zumunci yake, To muna cikinsa, kuma fatanmu Ubangiji ya tashe mu a aljanna baki ɗaya.
Ina jin ka Bilal. Amin dan girma.
Domin duk mutumin da aka ce ka haɗu da kyakkyawan aboki, wanda babu wani abu da zai gaya maka sai yanda za a bauta wa Allah, sai yanda za a yi wa manzon Allah salati, sai zikiri, sai hailala.
Wannan gaskiya. Wannan gaskiya ne.
Wannan a gode wa Allah.
Wannan gaskiya ne.
Abokina, na tsaya na caje zamantakewar mu babu komai a cikin tafiya da alheri.
Gaskiya ne.
Allah ji kan iyayenmu.
Amin amin.
Allah ya gafarta mana baki ɗayan mu.
Amin amin. Amin amin.
Zuri'a kuma in mun same ta nan gaba, Ubangiji Allah ya albarkace ta.
Kuma ya tsare mana karin.
Amin dan matsayin manzon Allah.
Wannan ka zo da addu'a.
Amin amin.
Ai wato Bilal, ni kowane lokaci ina shiga.
Inna lillahi. A'udhu billahi. An gamu.
Amma kana nema kuma gaba ɗaya kuma ka ɓata rawarka da tsalle Bilal. Lafiya lau. Lafiya kalau.
An gamu.
Wala kana nema ka ɓata rawarka da tsalle.
Baka daga ke, baka daga.
Ta me?
Baka daga.
Wannan din?
A'udhu billahi.
Da Allah dawo da kanan da Allah.
Na dawo. Lafiya.
La ku gaisa Bilal da Ali.
Me yake? Ba komai.
Dama akwai magana da za mu.
To kuma me za ki gaya mun ba inda za ka, wallahi ba inda za ka.
Ita gonar masoya ba kowa ne yake shiga ba.
Allah tsaya. Ke wannan tare muka tashi, tare muka fara karatu, tare aka sha mu. Komai da kuma ya san abin da ya sani na sani.
Wannan gaskiya.
Kuma me za ki gaya mun wanda bai sani ba?
Dama ba komai ba ne. Ina son ka.
Biri ya kama da mutum.
Ki kuka mai rashin mutunci a can gurin, ki ce ne miki abin da ba muke ba, kuma ki zo ki ce kina suna. Wannan ta sana ɗaki ba sai gawa ta ba.
A'a, kaga ba haka kamar ta da abin da ya faru a can gun ka zo nan gurin.
To gaskiya na manta, na ji na manta, amma dai wannan magana ki bar ta kawai.
Wannan. A'a, kaga ba haka ake ba. Sai kai mata ƙarin bayani, ba wai ka wuce kuma ka rabu da ni ba. Ban gaya mata.
Ko me ga mata ki?
Gaya mata.
Eh.
To sai dai ki yi haƙuri. Yanzu nan wucewar da inan duk kallon da take mar ango ne sabo.
Ya yi aure.
Shekaran jiya aka ɗaura masa aure, da kin kula za ki ga kwalli ne a idansa, amarya ce ta sa masa. Kwalli ne a idan.
Ni ko mata uku gare shi in zame na huɗu, tunda ina son shi na amince. Ballantana mata ɗaya, don Allah ka taimaka.
Wannan kuma kin ɗebo ruwan dafuwar kanki. Amma ni daga nan, kin ga jiya kwana muka yi muna masafa jiya ta bikinsa. Yanzu nan bakin masallaci zan je in ɗauki buta in yi alwala, da na shiga na samu buzo na zauna sai gari ya waye. Musafar kwana zan yi.
Don Allah ka taimaka mu.
A'a, ya haƙuri. Kin san ni da shi ba ƙarya muke ba, abin da ya kama na gaskiya ki gaya mun na gaya ma. Gwagwa, sai dai ki samu Alaramma wannan malam Magariya, Yusuf Magariya. Ya shimfiɗa buzu ya nan. Iya nan bakin masallaci na gaya miki. Ki ce ina Alaramma shak Malam Yusuf na Magariya.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amu alaikum salam.
Yawwa.
Bismillah, zauna.
To. Sannu har da wainiya? Ai, kai. Ai, ai.
Yawwa.
Yawwa.
Ina wuni?
Lafiya.
Ina gajiya?
Sai godiya. Wato ba wani abu ne yasa na zo gurinki. Na san Allah ya yarda duk abin da nake nema alfarmarki zan samu a gurinki. Abin da ya kawo ni roƙon arziki nake, dan Allah dan Annabi. Ki sa mijinki a auri 'yar wajena saboda ta nuna min ba wanda take so sai shi, wallahi shi ne kawai ya kawo ni.
Da abin da kika zo kenan. Ko? Dan tsaba cin fuska har gidana ki zo kina mijina ya auri aiki. To kar Allah ya sa ita ki ta aure. Kar Allah ya sa ita ki aure, dan Allah tashi ki tafi. Tashi ki tafi ki ban guri dan Allah. A'a. Ka ji min mata? Ki ban A wani dalili?
Daga zuwa roƙon
Ba wani zancen roƙon arziki a nan. Wannan cin fuska ne har cikin gidana kika zo ki yi min shi. Tashi ki fita, ki tashi dan Allah naɗe tabar mata. Har da ya miki shimfiɗa sai ka ce
Ke da ka kuma ba mutuncin nan ne ya ishe ni ba, kin ji? Daga roƙon arziki za ki tura min kwandon jaraba.
Dan Allah Ki fita ki ban mun guri. A je can Allah ya sa ta ki ta aure.
To bari in gaya miki. To sai na shiga na fita sai ta aure. Kuma nan za a kawo Nan za a kawo A daga roƙon arziki.
Haba. Ta shigo a gani. Ka ji mun jarababbiyan mata. Ki zo min har gida ki ɗaga min hankali.
Ke ba mutunci ne na ishe ni.
Tafi can dai a faɗa abu wani sarkin.
Aikin banza aikin wofi. Dan na nemi shawara.
Ki tafi dai.
To zan cuso miki ita.
Ta ki da ta gama kwanciya a gari.
Salamu alaikum.
Amu alaika salamu.
Ah. Oyo Allah.
Shigo mana daga ciki.
Ka'ida ko da kana tunanin gidanka ne, to in ka zo sai ka yi sallama, iyalinka sun yarje ma ka shigo. Ba haka kawai za ka burɗaɗo cikin ɗaki ka je ka san me za ka je ka tarar ba. Wanda me haka? Me ke faruwa ne? Fadima, da Allah me ne ka ki aka a rikici? Me ke faruwa?
Me ma bai faru ba, yau da sanyin safiyan nan wata mata ta shigo min cikin gidan nan.
Me ta miki?
Shigowa ta yi wai so take yi, wai so take yi ka ƴarta ta aure ka saboda ni.
Wannan tashe suka zo ko kwa a'a da gaske
Ba mai gida, ina baka kana kin karɓa. A'a.
Eh.
Zuwan man ta cikin gida kai fa take so ƴarta ta ka aura fa.
Wani gaske? Haba ke kika gaji haƙuri shi kuma za ki tsaya wata tausa ta bata miki rai. Haba.
To ai mai gida tana kamawa ne dai kamar irin wannan dai duk haƙurinka dai sai an kai ka bango a kai. Kuma har da yi mun kwatancen ka fa. Haba mai gida.
Kwatance na kuma?
Sosai kuwa.
Ki ban nan da awa 2. Zan shiga ko a ina take wannan makaɗi ne.
Ai gara ka nemi dan gaskiya ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba gaskiya.
A'a.